الله لا رب سواه وهو المهيمن في علاه، ملك الخلائق كلها ولوجهه عنت الجباه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan majalisinmu na sharhin Kashfu Shubuhat, wallafar littafin da Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab ya rubuta da su mai sunan Kashfu Shubuhat, wanda mun ɗau lokaci a wannan majalisin namu bayani cikin wannan littafi. A yau za mu ci gaba ne zamanmu na 13, wanda za mu ci gaba da matsalan warware shubhan mai ganin cewa don mutum yana sallah yana azumi, ai ko ya wani aiki ba za a ce ya kafurta ba, ai ko da ya taɓa hakkin Allah cikin tauhid ba za a ce kafiri ne mushriki ba don ya yarda da sako. Me yasa? Don wa'ancan mushrikan da annabi ya yaƙe su, su ai ba su yadda da la ilaha illallah ba, ba su ɗau kalmar shahada tun farko ba. Saboda haka a yanzu wanda ya yi imani da kalmar shahada yake sallah yake azumi, ba za a ce ya kafurta ko ya yi shirka ba duk wani abin da ya yi daga baya. Malam ya kawo mana hanyoyi daban-daban da za mu yi raddi, inda ya nuna mana to me yasa sahabban manzon Allah misali sallallahu alaihi wasallam suka yaƙi Banu Hanifa. Zai ce maka ai Banu Hanifa sun yadda cewa Musailama annabi ne, shi yasa. Ya ce ai abin da muke so kenan. Ta yaya wanda ya yadda da wani daban a madadin annabi ya ce wannan ma annabi ne ya kafurta, alhalin da yana sallah yana azumi yana zakka yana komai, kuma ya ce la ilaha illallah a farko kamin ya kawo wannan magana? Don ya ɗaga wani a matsayin annabi ya kafurta, to yaya wanda kuma ya ɗaga wani a matsayin Allah subhanahu wa ta'ala bai zai kafurta ba? Magana bai ba kenan. Kuma ya ba mu misalin cewa a Ali ibn Abi Talib ba ya ƙona wa'annan mutanen wanda suka ce shi Allah ne, wanda suka fara da nuna cewa ai shi ne bayan annabi ya kamata ya zama khalifa, har suka kai ga cewa shi Allah ne, yayi umarni da a ƙona su, inda yake cewa lamma ra'aytu al-amra amran munkara ajjajtu nari wa da'awtu Qumbara. Ya kira bawansa Kumbara cewa ya hada masa wuta don ya kokkona su. Mun ce an samu saɓani yayin da Ibn Abbas ya yi wa Ali ibn Abi Talib raddi cewa bai kamata ya yi azaba ya azabtar da su ta hanya ba, ba inkarin kashe su yayi ba, riddakan sun yi ridda, amma hanyar da aka bi na kashe su. Ali ibn Abi Talib kuma ya yi ijtihadin cewa abin da ya kamata kenan saboda munin abin da suka yi. Malam ya ce ai suna cewa la ilaha illallah Muhammad rasulullah, amma sun warware wannan da aikin da suka aikata wanda suka kudurta cewa Aliyu Allah ne. Muke cewa wa'annan su ne iyayen Shi'a, su suka haifar da Shi'a wanda yau suke bala'i, suke haddasa mutane bala'i a alamin Islam gaba ɗaya. Duk cutar musulunci cikin gida a yanzu su ne kan gaba a ko'ina, wanda suke neman su shiga ko'ina don su lalata addinin musulmai. Masu goya musu baya, masu ƙarfafa musu kuma su ne Yahudawan, wanda su suke ƙaryan da'awan cewa su makiyan Yahuda ne, Wahabiyawa su suke tare da Amurka da sauransu. Magana ba daidai ba ne. Mun tabbatar da ai juyin mulkin su da kafa daular su ta hanyar taimakon Yahudawan in ne, wanda aka ɗauko Khomeini yau kusan shekara 35 aka kawo shi mulki a Iran, ya yi juyin mulki domin su sauƙaƙe musu hanyar da za su bi su yaƙi musulunci, makiyan addini kenan. Ali Abi Talib ya ƙona su a farkon lamari a lokacin da suka ce shi Allah ne. Za mu ci gaba da karanta wannan littafin inda malam yake cewa wa yuqalu aidan, sannan kuma za a iya ce ai Banu Ubaid al-Qaddah, su Banu Ubaid al-Qaddah allazina malaku al-Maghrib a lokacin Abbasiyya kenan, ai sun mulki a ƙasashen Maghrib, ƙasashen Maghrib al-Islami ta nan ɓangaren mu na Afirka kenan, Morocco da Misra. Fi zamani Bani al-Abbas, a lokacin Bani al-Abbas, mulkin Bani al-Abbas bayan Bani Umayya kenan, a Khulafa'ur Rashidin, sannan aka shiga mulkin Bani Umayya, sannan kuma Bani al-Abbas. A wannan lokacin in A ta ƙasashen Maghrib Islami an samu wa'annan mutanen Banu Ubaida al-Qaddah wanda suka mallaki gurin. Kulluhum yashhaduna an la ilaha illallah, suna shaida cewa la ilaha illallah, kuma suna faɗin Muhammadu Rasulullah, don musulmai ne, wa da'una islam, kuma da sunan ma daular musulunci suke, kuma suna da'awan su musulmai ne. Wa yusalluna al-jum'a, suna sallan juma'a, wal jama'a, suna sallah a jama'a. Falamma azharu mukhalafata shari'a, a yayin da suka bayyana abin da ya kore musuluncinsu, abin da ya zama saɓanin addinin musulunci, fi ashiya duna ma nahnu fihi, suka bayyana wasu abubuwa wanda shari'a bai yarda da shi ba, hukuncin musulunci bai yarda da wannan abin in ba. Ya ce duk malumin addini a wannan lokacin shi suka kafurta su. Ajma al-ulama ala kufrihim wa qitalihim, malamai kuma suka halalta a yaƙe su. Wa anna biladahum bilad harb, aka kuma zama da garin da suke da inda suke mulki a madadin biladu har garin yaƙi ne, ma'ana musulmai na da daman su yaƙi garin don su ƙwace. Wa ghazahum almuslimuna hatta istanqadhu ma bi aydihim min buldan almuslimin, shan da kuma musulmai suka yaƙe su, shin da suka kwato, suka kuɓutar da duk wuraren da suka mallaki su a da na ƙasar musulunci ya dawo hannun musulmai, aka yaƙe su, aka kore su gaba ɗaya, aka hallakar da su. In wannan bai ishe ka ba, ya ce wa yuqalu aidan, za iya gaya musu kuma cewa, ma'ana su waɗanda suke neman su tabbatar da rashin kafurtan duk wanda ya yadda da musulunci, a'a, zai yadda da musulunci amma kuma ya warware musuluncin shi da wani aiki. Yace wa yuqalu aidan, za a iya ce musu idza kana al-awwaluna lam yakfuru illa li'annahum jama'u bayna ash-shirki wa takdhib ar-rasul wal qur'an wa inkar al-ba'th wa ghayri dhalik, fama ma'ana al-bab alladhi dhakarahu al-ulama fi kulli mazhabin bab hukm al-murtad. Yace idan muka ce su na farkon ba su kafirta ba sai dai kawai domin sun haɗa tsakanin shirka kuma suka karyata annabi. Wato idan muka ce ai kafircin mutanen farko ban da shirkan kawai kuma sun karyata annabi, shi sa suka kafurta. Yanzu mu kuma ba mu karyata annabi ba, ta yaya za a ce mana kafurai? Yace in dai har yanzu mutum na ganin haka ne, to menene amfani a littattafan fiqh da sauransu babin da ake kawo babu hukmul murtad, babin da yake magana akan hukuncin wanda ya yi ridda? Wa huwa al-muslim allazi yakfur ba'da islami, alhali shine musulmin da ya kafurta bayan musuluncinsa. Kenan za a iya ana musulmi, an yadda da Allah, an yadda da annabi, an ce la ilaha illallah, sannan kuma a kawo abin da zai fidda mutum cikin musulunci. ثم ذكروا أنواعا كثيرة كل نوع منها يكفر ويحل دم الرجل وماله، حتى أنهم ذكروا أشياء يسيرة عند من فعلها مثل كلمة يذكرها بلسانه دون قلبه. Yace malum a littattafan fiqh suka ka nau'i daban-daban na ridda wanda zai fitar da mutum cikin musulunci. Shi malami yana da wani littafin da har abubuwa guda 10 da yake kira nawaqidul islam, abubuwan da suke warware musuluncin mutum. Wani littafin da yake bukatan shi ma a sa shi a majalisi guda domin mutane su fahimci abin da ke fidda mutum musulunci, na'am, abin da yake warware musuluncin mutum. Ya ce to mai amfani haka, gashi maluma sun kawo babi daban-daban na hukuncin wanda ya ridda alhalin da musulmi ne, da ba amfani a ce ya kafurta bayan musuluncinsa, in dai don wanda ya shaida la ilaha illallah Muhammadu rasulullah bai kafurta. Kuma ku duba, ya ce abin da bai kai ya kawo ba ma shin da suka sa shi a babin ridda, kamar misali a ce mutum ya faɗi abu bilisanihi duna qalbi, ya faɗi abu da bakinsa ba haka yake nufi a zuciyarsa ba, zuciyan bai yarda da ka, baki ne kawai ya faɗa, wannan ma zai sa mutum ya kafurta. Aw kalimatan yazkuruha ala wajhi al-mashi wal la'ib, ko kuma ya ambaci kalma a madadin wasa, mizah ko zulaya haka ko wasa. Yace wannan ma sun ambace shi daga cikin abubuwa wanda aka lissafa suna saka mutum ya yi ridda. Wa yuqalu aidan, ya ce sannan za a iya a ce kuma allazina qala Allahu fihim, wa inda Allah ya ce game da su yahlifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim. Suna rantsuwa da suna Allah cewa ba su faɗi ba, alhali sun faɗi kalmar kafirci. Sahabbai ne ai. Yace baka ji Allah subhanahu wa ta'ala ya kafirta su da kalma guda ba?
Walaqad qalu kalimatal kufri, haƙiƙa sun faɗi kalman kafirci. Kuma a kaunihim fi zamani Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce duk da alhalin a zamanin sun rayu da annabi ne, sahabbai ne daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa yujahiduna ma'ahu, suna jihadi, kai a lokacin ma da suke jihadin ne tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, suna sallah, wa yusallun wa yuzakkun wa yahujjun wa yuwahhidun, suna azumi, suna zakka, suna sallah, kuma suna tauhidi, masu tauhidi ne. Wa kadhalika alladhina qala Allahu fihim, kuma da irin wa'inda Allah ya faɗi game da su, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Wai shin da Allah da manzansa kuke izgili, kuke istihza'i? La ta'taziru, ba wani uzurin da za ku kawo, kun kafurta bayan imaninku, kun kafurta bayan imaninku. Faɗin cewa mutum wanda yake sallah yake zubi ba a ce bai zai kafurta ba don ya kawo wani abu ko wani shirka kuma saboda shi ya yarda da Allah da manzo, wannan ba daidai ba ne. Ga ayoyi, ga hanyoyi daban-daban da malam ya nuna mana. Yace sannan kuma fa haula allazina sarraha Allah fihim annahum kafaru ba'da imanihim wa hum ma'a rasulillah. Gashi Allah ya furta karara cewa sun kafurta bayan imaninsu, kuma tare da annabi fa suke, fi gazwati Tabuk, a wannan gazwa yaƙin Tabuki. Qalu kalimatan zakaru annahum qaluha ala wajhi al-mazh, sun faɗi abubuwa, sun faɗi kalma wanda suke ga cewa ai mizahi ne. Mu duba yadda abu kaɗan zai fidda mutum musulunci, kalmomi bayani akan ayoyin nan. Wasu cewa kawai suka yi kaman wasa suke, kaman maganganu suke na jifa kawai haka suke cewa ai su sahabban annabin nan ka gan su gurin cin abinci kan gaba, amma a filin daga kuma ka gan su baya baya. Wannan kalmar ya kafurta su saboda akwai alamar munafinci ciki, wanda zai faɗi wannan ba daidai ba ne. Suna rantsuwa kuma suna cewa wallahi su ba su faɗi komai ba, ba su ce komai ba. Yahlifuna billahi ma qalu. Allah ya ce wa laqad qalu kalimatal kufr. Mu koma cikin tafsiri don mu duba kissan dalilin saukar ayoyin, za mu ga cewa abu kaɗan shi da mutum musulunci. Me amfanin duk wannan? To tare da annabi suke kan da ba da annabi ma kake baka ce wai don kana sallah kana zuwa ba abin da zaka ka kawo da zai fitar da kai musulunci. Wallahi zai fitar da kai musulunci inda ka aikata, ko da furta kai da baki, a zuciya ba haka ba ne, balle kuma ka yi imani kana da itikadin cewa wannan zai amfana da kai, wannan zai kare ka, wannan zai kuɓutar da kai daga hatsarin da kake ciki. Sawa'un gobara ake gidanka, a tsakiyar ruwa kake, ka ambaci sunan shehu, sunan waliyi, sannan ka ce wai kana sallah kana azumi ba za ka fita musulunci ba, ka kafurta. Inda akwai damun a yaƙe ka, za a yaƙe ka domin jinin ka ya halalta, amma a ƙarƙashin tsari, a ƙarƙashin shari'a, a ƙarƙashin hanyar mulki da sauransu. Magana ba daidai ba kenan. Duk wannan Malam Muhammad ibn Abdulwahhab yana kawo mana ne don ya warware mana shubhan masu faɗin haka. Sannan ya ce fata'ammal hadhihi shubha, ka kula sosai ita wannan shubhan. Wa hiya qawluhum tukaffiruna min almuslimin unas yashhaduna la ilaha illallah. Faɗin su cewa ya za ku kafurta mutane da suke cewa la ilaha illallah, kuma suna azumi, kuma suna sallah. Sannan kuma ya ce ka lura da jawabin da aka baka. Fata'ammal jawabaha, ka duba kuma amsan da aka yi maka, menene gaskiya cikin lamarin zaka gane. Fa innahu min anfa'i ma fi hadhihi al-awraq, ya ce wallahi ba yabon kai ba, daga abin da na rubuta a wannan littafi Kashfu Shubuhat, wannan jawabi da wannan shuba yana daga cikin mafi amfanin abin da na rubuta cikin wa'annan takaddun in gaskiyan malam, saboda hujjoji da misalai, kisan Ali ibn Abi Talib, Banu Qudai, ayoyin Alkur'ani da yake nuna maka hukunci mai da duk me yasa. Sannan kawai mu zo mu ce bai kafurta wanda ya ce la ilaha illallah. Kuna kafurta masu shaida la ilaha illallah, an kafurta su idan suka aikata aikin kafirci. Wa min ad-dalil ala dhalika aidan, ya ce daga cikin dalilai da yake nuna mana haka, ma haka Allahu an bani Isra'il ma islamihim wa ilmihim wa salahihim, ya ce abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi game da bani Isra'il, alhalin suna da ilimi, sun musulunta, sun miƙa wuya ga Allah, sun yarda da Annabi Musa, annahum qalu ij'al lana ilahan kama lahum aliha.
Sun ce yi mana Allah kamar da wa'ancan suke da Allah. Bayan Allah ya kuɓutar da su daga Fir'auna, sun ƙetare kogi, sun tsira, amma da suka bi alƙaryar da suka ga mutane na bautan wani Allah, ɗan maraƙi a gefe da sauransu, shi suka tambayi Annabi Musa ya sanya musu, ya saka musu, ya samu musu suma wani abin bauta Allah irin na wa'incan. Wa qawlu unasin min as-sahaba, ya ce haka kuma ka duba sahabban manzon Allah cikin qissa zata anwat, ij'al lana zata anwatin kama lahum zata anwat. Ba a lokacin Hunain, bayan fathi Makka ana tafiya garin Hunain saboda wannan yaƙin gazwatu Hunain, wasu daga cikin wanda ba su daɗe daga shiga musulunci ba, me suka ce? Sun yi imani da annabi, suna nan da annabi, suna nan tare kuma za a je jihadi, amma cewa suka yi ka sanya mana muma wani abin rataya, bishiyar da za mu rataya makaman saboda mu samu albarkacin wannan abin ya ba mu nasara a yaƙi. Allah ne kuma ya ba da nasara. Fa halafa annabi, annabi ya rantse cewa irin maganar su daidai ne da maganar Banu Isra'il da suka ce ij'al lana ilahan kama lahum aliha, kuma maganar hatsari ne. Idan ba su kafurta ba, annabi kafurta ba su aikata ba, amma annabi ya ce suna kan shirkan, inda sun aikata da ya zama shirka, kamar da Annabi Musa yana nan tare da su ya hana su yi, shi ba su kafurtan ba, amma kalman kafurci ne. Irin wannan bayani mai gamsarwa Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab yake kama cikin wannan littafi. Mun fahimci yadda ya warware mana kuma ya nuna mana yadda za mu warware irin wannan shubha. Sannan menene hukunci? Ci gaba da karatu mu, menene hukuncin musulmi wanda ya auka cikin nau'i daga cikin nau'in shirka a jahilci? Ya jahilci haka ya aikata wannan shirka, amma kuma ya tuba, sun mataba minhu, sannan ya tuba. Mai hukuncin wannan? Ya aikata shirka da jahilci, bai sani ba, sannan ya tuba. Yace walakin lil mushrikin shubhatun yadulluna biha inda hadhihi alqissa. Yace ita kissan zata anwat, musulmai na kawo shubha, a wasu mushrikai suna kawo shubha akai, suna cewa inna bani Isra'il lam yakfuru, ai bani Isra'il ba su kafurta ba, lam yaf'alu, wa kadhalika alladhina qalu ij'al lana dhata anwatin lam yakfuru. Haka su ma sahabban da suka ce ij'al lana dhata anwat ba su kafurta ba. Fal jawab, ya ce amsan shine na qulu inna bani Isra'il lam yaf'alu dhalik, bani Isra'il ba su aikata ba. Wa kadhalika alladhina sa'alu nabiy sallallahu alaihi wasallam lam yaf'alu dhalika, wa inda suka tambayi annabi su ma ba su aikata ba. Wala khilafa anna bani Isra'il lam yaf'alu dhalika, law fa'alu dhalika lakafaru. Yace babu khilafan cewa da ce banu Isra'ila sun aikata wannan aikin, sun samu abin da za su riki Allah kuma ban Allah, da sun kafurta. Wa kadhalika la khilafa fi anna alladhina nahahum an-nabiy sallallahu alaihi wasallam law lam yuti'uhu wattakhadhu dhata anwatin ba'da nahyihi lakafaru. Suma da annabi bai hana musu ba, kuma da ba su yi biyayya ba bayan annabi ya hana musu, suka nemi aikatawa, da sun kafurta. Wa hadha huwa al-matlub. Yace wannan ai shine abin nufi, shine abin da muke so a nan mu gane. Ai aikatawa dama ake tuhuma, in bai aikata ba ba masa hukunci, don ya aikata shi sa aka hukunta shi. Sun faɗi tambaya kuma suke yi, ba sun faɗi kafircin ba ne. Mu bambanta da wancan hukuncin da ake cewa ya yi ridda wanda ya faɗi abu na kafurci ko da bai nufi wannan da zuciyarsa ba. Akwai bambanci. Wa'annan tambaya suka yi kamun a ba su amsan a yadda musu, ko kuma su ki su aikata, ba su aikata ba, sannan an ba su amsa a wannan lokacin aka nuna musu ba abu ba ne mai kyau, kafirci ne. Wato kamar mutum ne yanzu ya ga abu ya jahilci ya wannan abin yake, shi ya tambayi. Irin shi ne nasu ij'al lana zata anwatin, ba su san cewa wannan shirka ne ba ne, to amma yi mana haka. Shi annabi Allah ya ce ba abu zai yi wannan shirka ne. Su ma sahabbai nafsu shay, da bambanci da wanda ya faɗi kalman kafirci ya yi izgili ya faɗi da bakinsa ko da zuciya bai yadda ba, akwai bambanci. Saboda haka malam yake tabbatar mana cewa babu laifi a ce wa'annan sahabbai ai ba su kafirta don ba su aikata ba.
Haka wa'ancan mutanen Annabi Musa, sahabban Annabi Musa, su ma ba su kafurta ba don ba su aikata abin da suka tambaya ba, kuma Annabi Allah na tare da su ya gyara musu. وهذا هو المطلوب. ولكن هذه القصة تفيد أن المسلم بل العالم قد يقع في أنواع من الشرك لا يدري عنها، فتفيد التعلم والتحرس. Yace shi dai abin da ma za mu amfani da wannan kissa shine musulmi, yace kai mai ilimi malami zai iya auka cikin wani abu daga cikin abubuwan da shirka ne bai sani ba. Idan muka gane haka, zai ba mu ƙarfin neman karanta da neman samun ilimi game da menene tauhidi don mu aikata, kuma menene shirka domin mu nisance shi. Fatufidu ta'allum wa taharrus. Saboda haka za mu amfani da kisan inda mu ƙarfafa neman ilimi, mu nemi sanin me shirka, mu nemi sanin me kuma tauhidi. Wa ma'rifatu anna qawl al-jahil at-tauhid fahimnahu anna hadha min akbar al-jahil, min akbar al-jahl wa min akbar maka'id ash-shaytan. Kuma ya ce za mu gane a wannan kisan cewa maganganun da wasu suke yawan maimaitawa, wasu jahilan da suke cewa tauhidi mun fahimce shi, ai mu mun san tauhidi, yace wannan babu shakka ba abin da ya kai shi zama jahili, babban jahilci ne wannan. Kuma wannan makirci ne da makida na shaidan yake nema ya hallakar da su ta wannan hanya. Wa ya kai Annabi Ibrahim wanda ya ji tsoron shi, ya Allah ka nisantar da ni da kuma zurri'ata kada su bautawa gumakai ko wasu abubuwa kishiyoyi na Allah, alhali Allah bai riki komai kisha ba, bai da ɗa, ba a haife shi ba, bai haifi ba, bai da abokin tarayya, bai da mace, bai da kishiya, bai da kuma wanda zai yi abin da zai yi. Duk abubuwa abin halitta ne shi ya halicce su, shi ɗaya shi ne mahalicci, mahalicci kowai da kowai. Allahu khaliqu kulli shay. Makirci ne na shaidan yake nema ya hallakar da mutane. A kisan nan kawai za mu gane cewa ilimi komai shi da ilimi, kuma mu ƙoƙarin sanin tauhidi. Shi sa abin da muka karanci gurin malamanmu suke nuna mana a koyaushe muna buƙatar karatun tauhidi sama da kowane irin karatu. Littafi ɗaya za su karantar sama da su 10. Kaga babban malami jami'i guda mai karantarwa, mai doktora da sauransu, amma zai zo gaban malumman tauhidi, malumman haɗaɗɗu, jahabiza, nuqat, ya saka littafin al'usul salasa da shi da ɗalibansu suna karatu a gaban malam. Har ake buga misali cewa Sheikh Muhammad bin Ibrahim rahmatullahi alaihi, muftin ƙasar Saudiya kamu bin Bas, yake cewa akwai lokacin da ya saka karatun kitabu tauhid a masallaci. Shi ɗalibai suka ce malam wannan littafi mun karanta mun karanta, shi ya yi fushi, yace kuna nufi kun fi ƙarfin sanin tauhidi kenan ko kun gamsu da tauhidi? Yace sam, shin da aka saka wani littafi aka sake karatun shi fiye da sau nawa za a ɗirga irin wannan littafin mun karanta shi sau nawa. A kowane lokaci kuma in ka zo kana karatun shi a gurin malami, malami wanda ya san abin da yake yi, ya san kuma karatun, shi ka samu amfani. Littafin usulu salasa na karanta shi a gurin malami daban-daban kusan sau 4 a nan masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina. A kowane lokaci shi ka ji kaman baka taɓa ma karatun littafin ba. Kai na karanta wannan littafi kusan sau 3 ban taɓa fahimtar ai al'usulu salasa abin da ake nufi tambayoyin da ake mutum a kabari ba. Za a koya maka amsan wa'annan tambayoyin da ake a cikin kabari domin ka tsira. Da yadda malam zai kawo maka muƙaddima kuma ya kawo maka alaka tsakanin muƙaddiman da littafi, inda ba a maimaita shi sau nawa sau nawa yaushe za a fahimci wannan abubuwa. Da Muhammad ibn Abdul Wahhab ya fara muqaddimar al-ilm, al-amalu bi, ad-da'watu ilay, as-sabr ala al-azafi, me alakan matsaloli guda hudun nan da usulus salasa? Malamin mu yake nuna mana cewa to ai baka isa ka amsa wannan tambayoyi a cikin kabari in baka san su ba, baka yi aiki da su ba, baka yi kira game da su ba, kuma baka samu haƙuri a lokacin da kake Ilimi in kake aiki da shi, kake kuma kira zuwa gare shi ba. Alaka tsakanin muƙaddima da sunan littafi, fa'ida na maimaita karatu a kowane lokaci. Muna buƙatan tauhidi musamman, musamman menene tauhidi, littattafan da suke karantar da mu tauhidi na zamani wanda ke bayyana shirkan zamaninmu da ire-iren wani littattafan, in mu bincike su, mu saka, mu karanta su a wurin maluman da suka san mai tauhidi, suka yi karatu mai tushe a gaban malumma. Ana samun bambanci da wanda ya ɗauki karatu a cikin littattafai kawai, bai isa ya isar da wannan sako ba. Shi yasa babin tauhidi mu duba. So da yawa muna ji a masallatanmu na sunnan nawa ne ana neman fi sabilillah, ka jana ta lillahi wa rasulihi fi sabilillah, alhalin ana aikata shirkun, shirkun asgar, shirkul alfaz, lillahi wa rasulihi, saboda Allah, saboda manzonsa, saboda Allah don ya ba mu lada, saboda manzonsa shi ma don ya ba mu ladan, yana ba da lada shi aka yi wa Allah abokin tarayya a nan min shirkul alfaz. Ɗaya yake da mu ce laulallahu anta, da ba don karnukan gidanmu ba ai da mun hallaka, barayi, da ba don direbanmu ba da mun bugu. Shirkul alfas. Muna bukatan sanin tauhidi kenan, muna bukatan sanin tauhidi. Shine malam ya ce ta yaya abu mai mahimmanci irin wannan tauhidi za mu amfana a kisanin, dole mu san menene tauhidi da kuma karanta shi. Wa ma'rifatu anna qawl al-jahil wa huwa la yadri fanabbaha ala dhalika fataba min sa'atihi annahu la yakfur kama fa'ala banu Isra'il. Yana nuna mana cewa wanda bai san abu ba ya nemi aikata bai amma bai aikata ba, ko kuma ya aikata nan take ya tuba, babu matsala, ba za a kafurta shi ba, irin da banu Isra'ila suka yi. والذين سألوا النبي صلى الله عليه وسلم. وتفيد أيضا أنه لو لم يكفر فإنه يغلظ عليه الكلام تغليظا شديدا كما فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yace kuma za mu gane cewa ko da bai kafurta ba, to dole mu masa magana mai kaushi, mu masa kaushi cikin bayani domin ya razana, ya san cewa yana cikin hatsari. Wani lokaci magana kan shirka na bukatan kaushi sosai da tsanani. Wannan a taƙaice darasinmu na yau kenan, zamanmu na yau, wanda muka tattauna akan shubuhohi irin yadda muka je da kuma hukunci bai kafurta ba wanda ya aikata shirka nan take cikin jahilci kuma ya tuba, shi bai hukuncin kafurci. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya amfana da mu abubuwan da muka ji kuma ya saka mu hanyar gaskiya, mu koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam har tashin kiyama, har ranar da za mu tarar da Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar haka nake rufe wannan karatun da cewa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.